Domin a yau idan ka duba, babu amana tsakanin shugabanni. Shugabannin nan 'yan siyasa ne ko sarakuna ne ko kowane irin shugabanci ne, sojoji ne ko makamancin haka, jami'an tsaro ma entirely misali. Babu amana tsakanin 'yan kasuwa, babu amana tsakanin masu kuɗi, babu amana tsakanin malamai. Shine ma mafi hatsari ma, ina fata an gane. Babu amana cikin makarantunmu, ƙananan makarantu da manya duka, tsakanin malaman jami'a da ɗalibai babu amana, tsakanin makwabci da makwabci babu amana, tsakanin wane da wane babu amana. To in aka tsinci kai a daidai wannan lokacin, ya ce fantazir sa'a. Kai yanzu ya kai fa babu amana hatta tsakanin 'ya'ya ma da iyayensu. 'Ya'ya da iyayensu babu amana tsakaninsu, wanda rashin amana har ya kai ga za a iya haɗa kai da ɗa a yi kidnapping iyayen shi. Ko ba ku taɓa jin wannan ba? Ɗa ya sa a sace, a yi garkuwa da iyayen shi don a biya kuɗin fansa a raba da shi. Wani daga cikin malamai ya ba da wani labari a wani gidan TV da na gani, yake cewa wani abu ne ya faru a wani gari daga cikin garuruka kuma anan arewa. Mahaifi ne shi da 'ya'yan shi ya tara su, 'ya'yan maza ne sai mace guda ɗaya wacce ta kai aure. Sai ce to shi yanzu harkoki sun kamar lalace mishi, ila ɗan kasuwa ne. Ya ce to yana ganin shi gidan nan da yake ciki zai sai da shi, in ya sai da shi kuma zai koma ƙauye. Idan aka sai da gidan, kowanne daga cikin yaran zai ɗauki wani kaso a kuɗin ya bashi ya ci gaba da kasuwanci. Zai ware kuma wasu kuɗi masu yawa a ciki ya bayar a ajiye don auren wannan yarinya. Ina mun taɓa wannan magana a wurin karatu ko? Kaga ƙarshe me ya faru? Wa ɗaya daga cikin 'ya'yan nashi fa, bayan an sai da gidan an kawo kuɗi, sai ya gaya wa ɓarayi, ai babanmu akwai miliyan kaza a wurin shi, da ku zo da daddare ku ƙwace wannan kuɗin, ku ɗauka za ku bani abu kaza. Akwai rashin imani sama da wannan? Kuma ɗan shi mahaifi, kuma uwar shi ma tana gidan. Balla ce ai uwar ne ba ta gidan, yana jin haushin uba. Barayi suka zo da daddare, suka zo suka yi abin da suka yi. A cikin abin da shi uban ya roƙi barayin bayan ya ɗauka kuɗin ya ba su, misali sai ci da Allah a ciki ku taimaka ku bani 500,000. Sai shi babban barayin yake mamaki, me yasa kake neman 500,000 kacal a cikin wannan kuɗin gaba ɗaya, me za ka yi da shi? Sai ce wannan gidan da nake ciki na sayar, da na sai da gidan kuma ga abin da nake zan yi da kuɗin, ‘ya'yana ne zan ba su wani daga cikin kuɗin su yi sana'a. Wannan 500,000 kuma wannan yarinyar da kuke gani ita za a yau aure, kayan ɗaki za a mata. To wannan da ina so a fidda yarinyar nan kunya, ku bani kuɗin nan a ciki, sauran ku tafi da shi. A sai shi barawon sai yake mamaki, shugaban kamar leader na team ɗin kenan, ya ce ‘ya'yankan sun san zaka ba su kuɗin? Ya ce sun sani dukkansu. Ya ce ƙwarai da gaske, kowa na gaya mishi. Sai ce to ɗanka wane ka gan shi nan, shi ya gaya mana akwai kuɗi mu zo mu ɗauka, idan muka saci kuɗin mu raba mu bashi abu kaza. Sai ce shi ya san kayi wannan tsarin kuma shi ma za ka bashi? Ya ce ya sani, da shi aka yi shawara. Kaga cin amana kenan. Sai shi babban barayin sai ran shi ya ɓaci, ya ce me kake so a mishi? Ya ce ku kashe shi. Take suka fidda bindiga suka harbe shi. Ga uwar yaron tana tsaye, duk yadda uwa ke son ɗa ta ce a kashe shi don ba shi da amfani a duniya. Suka harbe wannan yaron a take, suka ɗau kuɗin suka ba uban, suka ce ko sisi ba za mu ɗauka ba. Suka kama hanya suka fita. Uban sai Allah ba shi basira, bai gaya wa kowa ba. Da safe an je sallan asuba, ya ce ɓarayi sun shigo gidan shi, sata, sun kashe ɗan shi. Aka zo aka yi wa yaro wanka, aka yi sallah, aka je aka binne shi. Ana dawowa a wajen zaman ta'aziyya, ubansa ya tashi ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ya ce abin da ya sa ban gaya muku ba, in na faɗa tun kafin a binne shi wasu ma ba za su zo wurin ba. Kaga duk da haka ya rufa mishi asiri. Ina fata an gane. Amma shi da ya mutuwan wulakanci.
Kuma ya mutu iyayen shi suna fushi da shi, wanda Allah ko annabi ya faɗa, ridallahi fi ridal walidain, ana samun yardan Allah ne ta hanyar neman yardan iyaye. Wa sukhtillahi fi sukhtil walidain, ana samun fushin Allah ne a lokacin da iyayenka ke fushi da kai. Haka shi kan yayi mummunan ƙarshe, Allah ya kiyaye. To annabi sai ya ce, idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan aka wulaƙanta amana, to a daidai wannan lokacin ku saurari tashin kiyama. Amsan da annabi ba shi kenan. Duk da sahabbai sun tambaye shi suka ce, kaifa ida'atuha, to ya za a wulaƙanta amana? Annabi ce, idza wasila al'amr ila ghairi ahliha, idan aka dinga miƙa al'amari ga waɗanda ba su cancanta ba, a ba da shugabanci a hannun wanda bai cancanta ba. Kowane irin shugabanci ne, ba sai mulki ko gwamna ko ciyaman ko kwamishina ko shugaban ƙasa ba, ko shugabancin masallaci ne ko na makaranta ne ko na kasuwa ne, in aka ba wanda bai cancanta ba yana cikin cin amana. Daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mota ko ina cikin cin amana ake, ta da babu abin da bai zamo alfarma ba, kowane abu ya koma alfarma a yanzu. Hatta ɗaukan aiki fa, kana da CV ka mai kyau ba za a ɗauke ka aiki ba sai kana da hanya. In baka da hanya kuma kana da kuɗi, sai a ce akwai ofa ana sayarwa, ka kawo miliyan 2 za a ɗauke ka aiki. Irin rayuwar ƙarya da muke kira, Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce, la imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga duk wanda ba shi da amana. La imana, babu imani, liman la amanata lahu, ga wanda ba shi da amana. Sai ce wala dina liman la ahda lahu, sannan babu addini ga duk mutumin da ba shi da ainihin ba ya cika alkawari. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda. Annabi ce, arba'un idza kunna fika fala yadurrannaka ma fataka min ad-dunya: sidqu hadithin wa hifdhu amanatin wa husnu khaliqatin wa iffatu tu'ma. Annabi ce arba'un, ababe guda huɗu, idza kunna fika, idan kana da su, idan ka same su, idan sun kasance a tattare da kai, waɗansu siffofi ne guda huɗu, duk lokacin da ka same su, fala ya durrannaka ma fataka min duniya, duk abin da ka rasa a duniya kada ya dame ka. Siffofi ne guda huɗu. Na farko annabi ce sidqu hadithin, ka zanto mai gaskiya a wurin magana, a maka shaidan wane kan akwai faɗan gaskiya. Duk lokacin da aka maka wannan shaidan, to kai kan ka tsallake. Na farko sidqu hadithin, gaskiya a wurin magana, yanzu duk abin da za ka faɗa ba za ka yi ƙarya ba, ko ya za a yi. Annabi ya ce waɗannan ababe duk wanda yake da su, to duk abin da ka rasa a duniya kada dame ka. Na farko sidqu hadisin, gaskiya wurin magana. Abu na biyu sai ce wa hifzu amanatin, da kiyaye amana. Ya zanto kana kiyaye amana, duk lokacin da aka baka amana kana iyakar iyawanka kaga cewa ka kiyaye. Akwai asar da aka roto daga Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yadda, ya ce asdaqu sidqi al-amana, mafi gaskiyan gaskiya shine amana. Idan kana neman mai gaskiya a duniya, to ka samu mai amana. Ina fata an gane. In an ce wa fi kowa gaskiya a duniya, sai a ce to wanda ya fi kowa riƙe amana, wannan ya fi kowa gaskiya.